Da kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Bayan Wuya. Kofin shayin Kulut ta ɗauko tare da zuba shi a cikin meat pie ɗin, sannan ta watsa wa Da Yamma sauran a fuska. Ta ce, "Next time idan za ki yi girki, ki zo ki tambaye ni abin da nake so, ba wai ki yi min irin wannan rubbish food ɗin ba. Idan kuma kika sake, na rantse da Allah sai kin bar gidan nan. Sha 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 kawai." Ta faɗi maganar daidai shigowar Papo dining area ɗin, shi bai ma kula da Da Yamma da ke durƙushe a wajen kamar gunki ba. "Hi my kids, are you ready for school?" "No pa, I'm not." "Why?" "Pa, bata bani breakfast ɗin bane tun ɗazu ina nan amma ta ƙi ta kawo min." "Da Yamma, kina duban lokaci kuwa?" Ya faɗa yana duba agogo da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. "Alhaji, wallahi ga breakfast ɗinta nan na kawo mata, shine ta haɗa tea ɗin da meat pie ɗin waje ɗaya ta cakuɗe su." "Pa, wallahi ƙarya take yi. Na ce mata idan za ta kawo min breakfast ta haɗa min da ƙwai, shine ta kawo min babu ƙwai a ciki. Amma Hajiya, jiya fa cewa kika yi ba kya cin ƙwai, shine kuma yanzu ki ce kina cin ƙwai? Ƙarya take yi fa, yaushe na faɗi hakan?" "Enough, Da Yamma, na ajiye ki ne domin ki kula min da yarinyata, ki bata dukkan abin da take so, kuma kada ki takura mata. Ina fatan kin fahimta ko?" "Na fahimta Alhaji. Insha Allah zan yi ƙoƙarin yin hakan. Mama na, ki tashi mu je restaurant sai ki breakfast ɗin, kin ji ko? I'm sorry." Miƙewa ta yi tare ɗaukar school bag ɗin nata da kuma lunch box ɗinta ta fice daga gidan. Liyana tana nan zaune wurin da ta sha shayin har aka yi kiran sallar isha'i. A nan ne hankalinta ya tashi domin rashin sanin inda za ta kwanta. Miƙewa ta yi ta ci gaba da kutsawa cikin garin, wanda ta tabbatar da koma wane gari ne to babban gari ne, domin haske ne ta ko'ina a cikin garin. Ta ɗauki tsawon lokaci tana tafiya a cikin garin tana ba wa idanuwanta abinci kafin ta fara cimma gidaje. Wata mata ta hango zaune tana soya waina, ga mutane nan zagaye da ita. Da sauri ta isa ɓarin wani gida ta ajiye jakarta, sannan ta fito da 200n da dattijon nan ya bata, ta je wajen mai suyar wainar ta miƙa mata kuɗin. "A bani abinci na 200, a roba ko a leda?" "A leda zaki samun." Lissafa wainar matar ta yi har ta 200 ta miƙa mata, sannan ta bata ruwa pure water guda ɗaya. Liyana ta yi mata godiya ta juya ta koma inda ta fito. Zama ta yi ta fara cin wainar, hankalinta duk baya kanta. Yau haka kawai take jin kewar Alina na damunta. Har ta idar da cin wainar bata daina tunanin Alina ba. Shikenan duk kun mutu kun bar ni, babu Abbi, babu Ammi, babu Uche, babu Nene, babu ke Alina. Gashi brother Okene ya tafi ya bar ni. Wani kukan ta fashe da shi mai tsuma zuciyar mai sauraro. Haka ta yi kukanta har ta gaji babu mai rarrashinta. Wani zani ta fito da shi, sannan ta sanya takalmanta ta share wajen tsaf, sai kuma ta shimfiɗa zanin ta ajiye jakarta ta kwanta, ta aza kanta akan jakar ta yi filo da ita. Zanin ta kuma lankwashewa ta rufe cikinta da shi ta yi baccinta. Kattab Mansion, Da Yamma, Da Yamma, Kulut ke ta kwala mata kira tana zaune a resting room. "Na'am Hajiya Karama, gani nan zuwa." Fitowa ta yi daga kicin ta zo wajenta. "Kina buƙatar wani abu ne Hajiya Karama?" "Ke, rufe min baki kar na saba miki a wajen nan. Shine ɗazu da safe kika so ki haɗa ni da Papu ko? Kika ƙaryata ni a gabansa. Wallahi summa tallahi Da Yamma kin kusa barin gidan nan alo tsiya alo danja. Tunda na gane ke ba tsohuwar kirki bace. Aikin me kike yi a kicin yanzu?" "Jarmiya nake haɗawa. Alhaji ne yace ita yake so ya ci yanzu." "Okay, ki je ɗaki na ki ɗauko min tab ɗina ki same ni a falon ƙasa. Amma Hajiya Ƙarama, da kin bari na ƙarasa don Allah. Alhaji yana jira na yanzun nan ya dawo daga ofis." "Iye, yaushe bakinki ya buɗe har da zan saka ki aiki ki kawo min wata magana? Wallahi idan baki tafi inda na aike ki ba sai na saba miki." Da sauri ta bar wajen ta nufi part ɗin Kulut. Ta yi neman duniya a ɗakin bata ga tablet ɗin nan ba. Sai ta yanke shawarar zuwa ta sanar mata, amma tana jin tsoron zuwa ta gaya mata. Tunawa ta yi da girkin da take yi a kicin kuma ta san Alhaji na jiranta. Fita ta yi da sauri ta nufi electric pot ɗin da ta jona ta kashe ta. Tana kashewa ta buɗe pot ɗin, tana buɗewa ta buɗe. Fatan da take yi Allah ya sa miyar da take yi bata buɗe ba. Tana buɗewa ta ci karo da abin da ya ƙara bata mamaki, domin ruwa ne a cikin miyar har sai da tukunyar ta cika. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta furta kalmar daidai lokacin ta ji Papu na kwala mata kira a dining area. Fita daga kicin ɗin ta yi jikinta a sanyaye. "Alhaji, wani abu ya faru kuma wallahi ban san waye aikata ba." "Ban fahimce ki ba. Menene ya faru Da Yamma?" "Alhaji, wallahi abincin da na dafa aka zuba wa ruwa, ban san wane ne ba." "Kamar ya baki san waye zuba ba, kina cikin kicin ɗin? Bayan ke akwai wanda ke shiga kicin ɗin ne?" "A'a Alhaji, babu wanda yake shiga kicin ɗin, amma wallahi ba ni na sanya ruwan ba." "Kar ka yarda da ita Papu, ƙarya take, ita ce ta zuba ruwan da kanta." "Da gaske?" Cewar fa yana kallon Kulut ɗin da ta yi maganar a yanzu. "Da gaske kuwa fa, jiya da dare na ji ta tana waya har tana cewa ita ta gaji da aiki a gidan nan saboda ana takura mata.
Ba ta samun lokacin kanta balle ta samu lokacin ɗanta. Da gaske ne abin da Kulut ɗin ta faɗa? Papu ya tambayi da Yamma. Wallahi ba gaskiya ba ne Alhaji. Na rantse maka da Allah gaba ɗaya jiya ban yi waya da kowa ba. Ƙarya take yi min. Okay, ni nake yi miki ƙaryar? Talaka da ke zan yi wa ƙarya? Wallahi fa ba ƙarya nake mata ba. Kina son aikin ki ko? Eh wallahi Alhaji, ina son aiki na. Okay, to ya zama dole idan kina son aikin ki, ki kula da shi sosai. Idan ko ba haka ba, gaskiya zan sallame ki. Papu, a kore ta kawai mana. Tunda har ta fara gaya wa mutane ta gaji da ganinta a mai aiki. Wallahi Alhaji ban taɓa faɗin maganar nan ba. Ni dai na gaya miki, idan kina son aikin ki, ki riƙe shi da kyau. My kid, bari in ɗauko mukullin mota sai mu je waje mu ci wani abun ko? Okay my papa. Tashi Papu ya yi daga wajen, ya rage saura Kulut da Yamma kaɗai. Hajiya ƙarama, don Allah me yasa kika aikata min haka? Bayan kin san Alhaji baya son a yi masa ƙarya, kuma gashi ke kin yi masa ƙarya. Kin san ba ni na aikata abin da kika ce na yi ba ko? Eh, ni ce nan na aikata da kaina. Ni na zuba ruwa a cikin miyar da kika haɗa saboda alƙawari na ne sai na saka Papu ya kore ki a gidan nan. Tunda idan na ce zan yi yanda nake wa sauran ma'aikatan a kanki, mun ba za ta bari ba. Amma ki jira ki gani, ni Kulut Kattab Wasif bana magana biyu. Kin zata wasa nake ko? This is just the beginning. Zan yi ta yin abubuwan da zaki gwammace ki bar gidan nan da kanki ba sai an kore ki ba. Na yi alƙawarin haka. Ki yi haƙuri don Allah Hajiya ƙarama. Wata rana sai labari. Yau gare ka ne, gobe kuma ga waninka. Hajiya ƙarama, ki ƙara haƙuri kawai. Komai yana da lokaci. Wata rana zaki neme ni ki rasa. Ba dan ƙaddara ba, da ban san inda zaki ganni ba, ballantana ki wulaƙanta ni. Can ta matse miki, ke kika san waɗannan, ni ba kya gabana kwata-kwata, balle na wani damu da abin da kike faɗa. Kulut ɗin Papu, ki tashi ki cire uniform ɗinki tukunna sai mu tafi ko? A'a Papu, ni sai na dawo zan cire uniform. Yunwa nake ji sosai, ba zan iya tsayawa cire uniform ɗin nan ba. Dan Allah Hajiya ƙarama, ki cire na wanke miki kafin ki dawo. Kin ga gogewa kawai za a yi. Tsaki ta ja tare da faɗin, kin ga da Yamma, ki fita a harkata. Wallahi idan ba haka ba za ki gane kuranki. Papu, let's go, yunwa nake ji sosai. Kin ga da Yamma, ki bari idan muka dawo sai ki je ki wanke mata kayan ko? Yanzu kin ga yunwa take ji, ba za ta iya tsayawa ta canja kaya ba. To shikenan Alhaji, babu damuwa, Allah ya dawo da ku lafiya. Ya amsa da amin. Tana nan zaune a falo har mom ta fito ta same ta zaune ita kadai kuma ba aiki take ba. Da Yamma, me kike jira a nan gurin? Am Hajiya, babu komai. Ina jiran su Hajiya ƙarama ne su dawo na wanke mata uniform. Shikenan na ƙare aiki na saboda ina so na gama da wuri ne na fita. Ina zaki je? So nake na je na duba ɗana a makarantar su. Kin san jiya aka kawo shi asibiti babu lafiya. Kuma ɗazu na kira malamin su bai ɗaga waya ba. Shine nake so na je na duba shi idan na gama ayyukana. To ai kin gama aikin ko? Menene ya rage? Akwai wani abin da baki yi ba ne? Eh Hajiya, na gama. Wankin uniform ɗin Hajiya ƙarama ne kawai ya rage min. Wane uniform kuma? Ba dai waɗanda ke jikinta ba. Eh su Hajiya. Da Yamma kenan. Wankin uniform ɗin Kulut su ne za su hana ki zuwa duba yaronki? Dan Allah tashi ki je kawai. Hala sauran uniform ɗin nata ba wankakku ba ne. Eh Hajiya, duka wankakku ne, amma kinga, amma me? Tashi ki tafi kawai kin ji? Bara na ɗauko tsarabar mara lafiya. Ni na tsayar da ita mom, ni na ce ta jira ni. Kulut ta faɗi maganar tana shigowa falon da leda a hannunta. Papu kuma yana biye da ita. Bata ƙara faɗar komai ba ta wuce bedroom ɗinta. Da Yamma kuma ta bi ta a baya har sai da suka isa bedroom ɗin. Kulut bata tsaya ba sai da ta kai kan gadonta sannan ta zauna a gefen gado. Da Yamma kuma ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Kulut ko ɗago da kanta bata yi ba balle ta amsa mata. Ɗan wuri ta samu ta tsaya tare da kafe idanunta waje ɗaya saboda ta san ko me ta yi zai zamo laifi a wajen Kulut. Buɗe ledar ta shigo da ita ta yi, ta fito da Hollandia yogurt tare da pizza ta fara ci. Har ta gama cin abincin bata kalli da Yamma ba balle ta saka ran za ta yi mata magana. Baby Teddy ta ɗauko ta fara yi mata wasa kamar bata san da mutum a wajen ba. Hajiya ƙarama, ke nake jira, dan Allah ki cire ki ba da na wanke miki. Okay, bari idan na gama wasa sai na cire na baki. Haba Hajiya ƙarama, wallahi ina da uzurin fita. Ki bari idan kika cire uniform ɗin sai ki ci gaba da wasan naki. Na ce miki ban shirya ba ko? Idan za ki jira ki jira, idan ba za ki jira ba kuma ai ga hanya nan. Kina nufin na tsaya ina jiran ki har sai kin ƙare wasa sannan ne za ki bani uniform ɗin na wanke? To shikenan, idan ba za ki iya ba ai ga hanya ne sai ki fita ko? Dan Allah Hajiya ƙarama, kar ki yi min haka. Ki cire ki bani kawai, wallahi fita zan yi. Idan kuma na dawo na san a gajiye ne saboda tafiya mai nisa zan yi. Tsaki ta kuma ja sannan ta ci gaba da wasan ta bata ce komai ba. Cikin jin haushin Abin da Kulut ta yi mata, ta kama necktie ɗinta da nufin cire mata uniform ɗinta, ita kuma Kulut ta riƙe hannunta. Wani sakaran ihu Kulut ɗin ta ƙwalla har ta kai ga Mom da Papu sun shigo ɗakin da gudu. "Menene haka?" Papu ya tambaya a harziƙe. "Papu, mari na ta yi, sannan ta shaƙe min wuya, wai sai ta kashe ni tunda har na saka ka yi mata faɗa." Kulut ta yi maganar tana dafa da kumatunta haɗi da matsar ƙwalla. "Da Yamma, Kulut kika mara?" "Wallahi na rantse da Allah Alhaji, ban mare ta ba, ban yi mata komai ba." "To ƙarya za ta yi miki ne? Ki duba fa ki ga yadda take kuka haka." "Papu, wallahi ta mare ni. Bana magani da idan nan nawa na ɓangaren dama." Da sauri Mom ta zagaya ta da riƙe ta tana jijjiga ta kamar wata ƙaramar yarinya. "Wallahi Papu, bana gani da idanun nan, sau biyu ta mare ni." "How dare you zaki marar min yarinya a cikin gidana? Kina matsayin yar aiki zaki zo har gidanmu ki dakar min diya? Ya zama dole ki bar gidan nan yanzu yanzu." Papu ya faɗa cikin ɓacin rai. Da sauri Mom ta miƙe za ta yi magana ya ce, "Kar ki sake ki ce komai Hajiya Fanaya, na riga da na yanke hukunci. Ko dan baki aka yi wa haka ba, shi yasa kike nema ki kare ta. To wallahi na riga da na gama magana. Da Yamma ba za ta zauna a gidan nan ba, tunda har ta yi tsaurin idon dukan 'yata a cikin gidana." Kamar yadda Papu ya ce, Mom bata furta komai ba, Da Yamma ke kuka kamar ranta zai fita, tana roƙon Papu da Kulut akan su yi haƙuri. "Ki tafi, na riga da na gama magana. Ko so kike na kira a fitar min da ke a cikin gidan nan?" Jiki na rawa ta tashi ta fita daga ɗakin, domin kuwa Papu ya ɗau zafi ba kaɗan ba. Ganinsa a haka ya tsoratar da ita sosai, shi yasa ta yi gaggawar tashi ta fita daga ɗakin. Tana fita ta nufi part ɗin da aka ware mata a gidan, ta fito da dukkan abin da ta san nata ne, ta bar gidan tana kuka. Ma'aikatan gidan da dama sun ji ciwon barin Da Yamma a gidan, yayin da wasu suke cike da murnar barin gidan da ta yi. Zaune a falo Mom ce da Papu sai kuma Kulut da suka saka ta a tsakiya. Papu sai leƙa fuskar ta yake yana duba idanuwan. "Mama na, na ce ki zo mu je hospital a duba idanun nan kin ko?" "Ba zan je ba Papu, tunda ta riga da ta cuce ni. Da dai rama min za a yi a hospital ɗin da na je, amma tunda ba za a rama min ba, ni ba zan je ko ina ba gaskiya. Justice, ni fa har yanzu zuciyata ta ki aminta da wannan lamarin. Wai Da Yamma ce za ta ɗaga hannu ta mari Kulut? Gaskiya ni dai ban yarda ba. Da dai ka tsaya ka yi bincike kafin ka yanke hukunci. Kinga idan ma ba ta yi, yau dai ta yi, ‘'Yarmu ba za ta yi mata ƙarya ba, tunda ba saba yi mana ƙaryar ta yi ba, kinga ko ba za ta yi ba saboda mutum ɗaya ba ko? Idan ba ki yarda da abin da ta ce ba, sai ki yi shiru da bakinki. Ke da gaske ta mare ki? Eh Mom, wallahi da gaske nake, ta mare ni har sau biyu, kuma wasu lokutan idan ba kwanan duka na take yi, sannan ta ce idan na sake na gaya muku ta doke ni sai ta yanka ni. Kin ji ko? Kin ji ma har dukanta take yi idan ba ma gidan nan, kuma tana barazana za ta yanka ta. Na rantse ba za ta dawo gidan nan ba, kuma ba za ta ƙara aiki a gidan nan ba." Papu ya faɗa yana wucewa part ɗinsa kamar shi aka mara ba Kulut ɗin ba. "I'm sorry mamana, bayan mari me kuma ta yi miki?" "Mari na kawai ta yi min." "To ya idanun yanzu?" "Suka kawai nake ji suna yi min yanzu Mom." "To ki yi haƙuri kin ji?" "Okay Mom. Na ajiye miki wani abu mai kyau, mu je ɗaki na na baki." "Thank you Mom." Kulut ta faɗa tana murmushi mai bayyanar da haƙoranta. Liyana kwance take a inda ta yi bacci tun jiya, wato bakin titi kusa da wani ɗan ƙaramin gida. Juye-juye ta fara yi yayin da hayaniyar mutane da kuma na ababen hawa suka fara dira a kunnuwanta. Tashi ta yi daga kwancen da take, ta buɗe idanuwanta tar akan inda ta tsinci kanta a yanzu kuma. "To yanzu a nan na kwana?" "To wa zaki tambaya? Aikin san a nan kika kwana tunda kin tashi kin ganki a nan ɗin ko?" Wata zuciyar ta bata amsa. Addu'ar tashi daga bacci ta karanta sannan ta miƙe tsaye. Zanin da ta kwanta da shi ta yaye, kana ta kaɗe ƙurar da ke kan zanin ta ninke shi ta maida shi cikin jakarta. Randar ruwa ta hango a gaban gidan da ta kwana. Nan ta nufi randar ta tsoma kofin da ta gani a ciki ta ɗebo ruwan da ke ciki. Wata ƙaramar gora ta janyo ɗan nesa da ita ta zuba ruwan a ciki sannan ta koma can gefe inda mutane ba sa hango ta sosai ta yi alwala. Bayan ta kammala alwalan ne ta dawo inda ta ajiye jakarta ta fito da sallaya ta shimfiɗa ta tada sallah. Cikin nutsuwa ta yi sallar ta har ta gama ta zauna ta fara azkar. Gama azkar ɗin ke da wuya zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. A nan inda ta yi sallar ta kuma kwanciya sannan ta ƙara janyo zani daga cikin jakarta ta lulluɓe jikinta da shi domin har sanyin zazzaɓi ya kama ta. Wata farar mota ƙirar Range Rover ce ta yi fakin daidai inda Liyana ke kwance. Sauke glass ɗin motar aka yi yayin da matuƙin motar tausayinta ya kama shi ya ɗan cije labbansa kaɗan kana ya girgiza kansa a hankali. Kamar mai nazarin wani abu ya ɗauki 'yan sakanni yana nazarin Liyana kafin ya tuƙa motarsa ya yi gaba. Tana nan kwance a wajen har rana ta hudo ta fara taɓa ta. A nan aka samu masu imanin da suka zo suna tambayar abin da yasa take kwance a nan kuma cikin rana. Sai take gaya musu ba ta da lafiya ne shi yasa. Cikinsu Aka samu wani bawan Allah da ya je ya siyo mata magani har da abin da za ta ci. Godiya ta yi masa sosai. Mutumin bai bar wurin ba har sai da ya ga ta ci abincin kuma ta sha magani. Sannan ya yi mata izinin ta tashi daga nan ta koma ɗan gaba da gidan kaɗan, saboda nan ne babu rana sosai. Kayanta ta ɗauka gaba ɗaya tare da barin wajen, ta koma inda mutumin ya nuna mata, ta je can ta ci gaba da zamanta. A kwana a tashi har ta share tsawon sati ɗaya da kwana 2. Alhamdulillah, jikinta ya yi sauƙi sosai. Idan ka ganta ma ba za ka yi tunanin ita ce ke zazzaɓi a kwanakin nan da suka gabata ba. A tsawon waɗannan kwanakin da ta ɗauka babu wanda ta samu ya taimake ta ko kuma ya bata abinci. Ita take siya wa kanta komai na buƙata har kuɗin suka ƙare ta rasa yadda za ta yi. Shine ta yanke shawarar ta fara tsintar goruna tana saidawa, da kuɗin nan da take samowa da su take cin abinci. Yau ma ta shirya ne da nufin ta je ta yi tsintar goruna domin ta samu abin da za ta ci. Tsaye take a bakin titi, tsayuwarta kuma ya yi daidai da lokacin da aka yi wa wasu motoci alamar da su dakatar da tafiya. Cikin wurin ta kutsa ta fara tsintar wasu abubuwan da tana da tabbacin za ta samu inda za ta sayar da su. Ta gaban wata mota ta wuce da nufin ta ɗauko wani abin da ta hango. Mace ce mai tuƙin motar. Matar da ke tuƙin kuma tana ganin Liyana ta gifta, ta kafe ta da idanu sosai kamar mai nazarin wani abu a jikinta. A backseat kuma na motar wata ƙaramar yarinya ce sanye cikin school uniform ɗinta. Glass ɗin bayan motar yarinyar ta sauke ta cillo gorar ruwar waje. Sakamakon lura da ta yi da kallon da matar da suke tare take yi wa Liyana. Ai kuwa Liyana na ganin an cillo gora ta ruga a guje ta ɗauki gorar tare da saka ta a cikin buhun da take yawo da shi. "Mom, me yasa kika tsaya? Kuma traffic ya ba mu hannu. Na Allah mu je gida, na gaji sosai." Cewar yarinyar da ke tare da matar da ta zuba wa Liyana idanu kawai. "I'm sorry, my dear, ni ma haka kawai na tsinci kaina da kallon ta wallahi." Glass ɗin motar ta ɗaga ta tayar da motar suka ci gaba da tafiya. "Mom." "Na'am mamana." "Me abin da kika yi yake nufi? Wani abu kuma? Saboda me muka tsaya muna faman kallon yarinyar can bayan kuma an ba da damar kowace mota ta wuce? Ƙazama ce fa kuma almajira ce. Come on, ki daina mana my dear, bana jin daɗin ɗabi'un nan naki." "Haba mom, me yasa zaki damu da irin waɗannan baƙin mutane? Ke ba talaka bace, ta yaya zaki damu da lamarin talakawa?" "Kulut, please, ki gane Allah shi yake bawa kowa mana." "Okay mom, amma gaskiya ki daina irin haka, bana so. Idan kika ci gaba da kallon wasu talakawan haka za a yi tunanin ko a cikin danginmu akwai talakawa, especially yarinyar nan mai mayafi da na ga kin tsira wa idanu yanzu. Ki yi haƙuri kin ji my dear? Ba zan ƙara kallon su ba kin ji? Are you happy now? Let's go home." Tana gama faɗin haka mom ta ja motar suka bar wajen. Tsaye take jikin wani baho da aka zuba shara a bakin wani gida. Hannunta ɗaya riƙe da buhun da take saka gorunanta, ɗaya hannun kuma riƙe take da guntun siririn itace mai ɗan tsawo. Tana tona sharar da ke cikin babban mazubin shara da ake ajiyewa. Dukkan abin da ta san za a iya siya idan ta gan shi a sharar sai ta saka shi a cikin buhu. Haka take yi tsawon wuni. Ta je nan ta dawo can har sai da ta samu abin da za ta ci. Bayan ta tsinci abin da za ta tsinta a wurin ta yi gaba. Sai ta yi tafiya mai nisa a unguwar kafin ta cimma wani makeken gida. Masha Allah, gaskiya wannan gidan kam ya haɗu. Allah ya sa masu shi su mora. Liyana ke maganar a cikin zuciyarta. Ƙara saurin tafiyar ta yi lokacin da ta hangi bahon da ake zuba shara har guda biyu a bakin gidan kuma suna cike ne makil. Da sauri ta isa ta yi tsince-tsincen da za ta yi. Sosai ta samu abubuwa a wurin, babu abin da ta bari sai wanda ba ta amfani da shi. Domin buhun da ta zo da shi ya cika tab, har ta sami igiya ta ɗaure idan buƙatar hakan ta taso. Ta yi farin ciki sosai da faruwar wannan al'amari, har ta ƙudirce a ranta kullum idan ta taso daga wajen da take kwana ba za ta ƙara biyawa ko ina ba. Nan za ta riƙa zuwa tana kwasar kayayyakinta. Har za ta juya ta tafi ta hango ɗaya bahon na shara irin wannan. A guje ta isa wurin da ɗaya bahon yake. Isar ta wajen ya yi daidai da fitowar wani garjejen mutum mai gadin gidan. Mutumin ya kalle ta ya daka mata tsawa. "Ke, me kike yi a nan?" "Babu komai, kayan bola nake tsinta." "Ƙarya kike yi, barauniya ce ki. Shi yasa kika rufe fuskar ki idan kar a gane ki ko? Mai yiwuwa ma ke ce kika sace ƙaramin janareton da aka kunna a masallaci jiya. Daga gani baki da gaskiya. Gashi ko magana kin kasa." Kuka ta fashe da shi jiki na karkarwa, duk ta tsorata da jin an liƙa mata sata daga isowar ta wurin. Sata ma ba ƙarama ba. Karo na farko da ta ji da na sani ta mamaye mata zuciya. "Wallahi summa tallahi ba ni bace. Ni ba barauniya bace. Wallahi ban ma taɓa zuwa nan ba sai yau. Ni ba ma 'yar garin nan bace. Ban san ma wani gari bane wannan. Na rantsi da girman Allah." "Okay, ba ke kika ɗauka ba?" "Eh wallahi ba ni na ɗauka ba." Ta faɗa tana kaɗa kai alamar eh. "To tunda ba ke ce ba, ki je ki yi abin da ya kawo ki, ki yi sauri ki tafi." "To shikenan, na gode sosai." Ta faɗa tana nufar bahon sharar da gudunta. Mai gadin ko yana ganin haka ya janyo bulalar doki ya nufe ta gadan-gadan. Da yake ita ba ta ganin sa saboda ta juya baya, shi yasa bata gan shi ba, sai jin saukar bulalar take yi a Jikinta ta ko'ina. Ihu ta fara yi tare da neman taimako. Da sauri mai gadin ya juya baya sakamakon ji da yayi an buɗe gate ɗin gidan da ƙarfi. Kai, lafiya? Mai yarinyar da kake duka ta yi maka? Alhaji, irin waɗannan yaran ba sai sun yi laifi ake dukan su ba, saboda barayi ne ire-iren su. Me ta ɗauka yanzu? Me za ta ɗauka dai? Amma ai bata ɗauki komai ba tukunna. Kai wani irin shashasha ne da zaka kama yarinyar mutane kana duka ba tare ta yi maka laifin komai ba? Faɗin matar gidan da ke ƙarasowa bakin gate ɗin yanzu. A yi haƙuri Hajiya Babba, na zata ita ce ta sace janareton da aka ɗauke jiya. Mai gadin ya faɗa yana sosa kansa. Ka taɓa ganin ta a nan ne? A'a, ban taɓa ganin ta ba. Kana nufin cewa yau ne na farko da ka taɓa ganin ta a nan? Babu shakka Hajiya Babba, yau ne karo na farko da na fara ganin ta a nan ɗin. A tare Fafu da Mom suka farta, kai wani irin wawa ne, yau ka fara ganin ta a nan, shine za ka yi mata irin wannan dukan kamar wata dabba? Kai ko dabbar ce ma ya kamata ka yi mata irin haka? Wannan wani irin zalunci ne haka? Ga ta yarinya ƙarama, ba ta ma motsi wallahi, cewar Fafu yana ƙarasawa inda Liyana ke yashe duk ta galabaita. Zo ki kama ta mu shigar da ita ciki, kai kuma wallahi idan 'yar mutane ta mutu sai ka san abin da zaka gaya wa hukuma. Mom ta faɗa cikin tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya za ta mutu Alhaji? Wallahi ni ban kashe ta ba. Dan kaɗan ma na doke ta. Wallahi dukan nan ba zai kashe ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na bani na lalace. Allah ka takaita min wahala. Mai gadin ke ta magana yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Tsira wa Liyana idanu mom ta yi kafin ta ce, Allah sarki, na gane yarinyar nan Justice. Kin gane ta kuma? Eh wallahi na gane ta. Ke ko ina kika santa? Jiya na ganta a ɗan Doma Road tana tsintar kayan bola da na dawo daga school ɗin su Kulut. Wallahi Justice, da na ganta na tausaya mata sosai, kuma yanda ka ganta da mayafin nan yanzu haka na ganta ko jiya ma. Na jima ina kallanta har sai da Kulut ta ji haushin haka, kuma haka kawai na ji yarinyar nan ta shiga raina, na tausaya mata matuƙa. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.